Majalisar Dokokin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mayar da ƙasar Amurka martani. Wato Spikan Majalisar Dokokin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Muhammad Bakir Ghalibaf, ya sanar mana duniya cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta sai kayan gona ƙasar Amurka da kuɗaɗenta da aka daskarar a asusun ƙasashen waje ba, wanda ƙasar ta Amurka ta hana mata. Kamar yadda kuka sani dai, an yadda cewa an rattaba hannu ƙasar Amurka za ta saka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran dukiyarta wadda aka daskara asusun ƙasashen waje, wanda kuma daga baya, bayan an dawo daga wurin tattaunawa, sai ƙasar Amurka ta fitar da wata masaniyar cewa wai sai dai ita ƙasar ta wato Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da wa'annan kuɗaɗen wurin sayan abubuwan da suka fito daga ƙasar Amurka, wato abubuwan da ake amfani da su wa'inda ƙasar Amurka za ta sayan ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Wato ba wai tsaba kuɗi ne wato ita ƙasar Amurka za ta miƙa ma ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ba, sai dai ta mallaka mata kayan kuɗi, wanda daga cikin kayan kuɗin, kamar yadda kuka sani, ƙasar Amurka tana cikin ƙasar tafi kowace ƙasa wato hitar da waken suya a duniya da sauran masarufai, wanda a halin yanzu ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran ta ce ba za ta sai kayan gona ba na ƙasar wato Amurka da kuɗinta. Kuɗinta take so, kuɗinta za a bata saboda kuɗi ta ajiye. To amma sai dai ita ƙasar ta Amurka ta dage cewa ba za ta ba ƙasar Iran kuɗi ba, saboda ƙasar Iran za ta yi amfani da wannan kuɗin ta taimaka ma mutanen Lebanon da mutanen Syria da mutanen Gaza da mutanen Yaman, wa'inda take ganin cewa wa'innan mutanen mutane ne da za su zama barazana ga ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, barazana ga Amurka. To amma dai ita ma majalisar dokokin ta Iran ta kafe cewa ba za ta karɓa kayan kuɗi ba, kuɗi take so. To wannan da yana zaman kamar cewa ƙasar Amurka za ta karya wani gagarumin alkawali da yake tsakanin ƙasar Amurka ɗin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kasancewa an yi alkawali na cewa za a ba Iran kuɗi ne ba wai kayan kuɗi ba. Sannan kuma kowa ya sani cewa ita ƙasar Iran ba za ta yadda ta ɗauki ko ƙwallon ƙwanƙwalati a matsayin wani na'urar leƙen asiri ko kayan yaƙi ko wani makami ba daga ƙasar Amurka, kasancewar leƙen asiri zai iya biyowa baya daga ƙarshe. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku, ya wannan takaddama za ta kai tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ta ƙin karɓar kuɗaɗe ko kuma ta ƙin miƙa ma ita ƙasar Iran ɗin kuɗaɗenta lakadan, wai sai dai a bata kayan kuɗi? Kuna ganin Iran za ta yi da wannan badakala? Ba da ku a comment section, Allah ya samu dace na. Jama'a, Donald Trump munafikin ƙarshe ne. Donald Trump yana can ya tayar da hankali a ƙasar Amurka a halin yanzu, wato biyo bayan dakatar da duk wani yunkurin kai hare-hare daga ƙasar Amurka zuwa ƙasar Iran da Majalisar Tarayyar ƙasar Amurka ta yi. Kamar ka sani dai, majalisa dokoki a ƙasar Amurka ta haramta duk wani hari da ƙasar Amurka za ta kai ma ƙasar Iran kai tsaye, wanda a halin yanzu ita majalisar dokokin ta haramta duk wani hare-hare da ƙasar Amurka za ta kai zuwa ƙasar Iran, wanda kuma an yi wato yarjejeniyar tsakaita wata tsakanin Iran da ƙasar Amurka. To amma me yasa shi Donald Trump ya damu da wannan hukunci ita majalisar tarayya ta ƙasar wato ta Amurka ta yi? To wato haka na nufin cewa sulhun da shi ƙasar wato Donald Trump yake cewa ya tsakanin shi da ƙasar Iran kenan na munafunci ne, na cika baki ne kawai, akwai mummunan al'amarin da yake kisa ƙarƙashin ƙasa. Tunda ka ce kayi sulhu, to kuma majalisa ta tabbatar da sulhun cewa ba za a kai hari ba, ai kamata ya ka ji daɗi, ba kamata ya ka ji bakin ciki ka ji haushi ba. To kamar yadda kuka sani dai, wannan yaƙi da aka kwashe tsawon lokaci ana yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, wanda ya ba wato ƙasar Yahuda ta Isra'ila dama ta ci gaba da kai mamaya zuwa Lebanon, zirin Gaza da kuma Syria, wanda an samu rahoton cewa a zirin Gaza kaɗai ƙasar wato ita mamaya ta ƙasar Yahuda ta Isra'ila ta samu nasarar ƙwace murabba'in kilomita 1,000 a cikin zirin ƙasar Falastinawa a halin yanzu. Wato hankalin ƙasar Iran ya koma ya karkata zuwa ga Amurka, ita kuma ƙasar Isra'ila tana nan ƙarƙashin ƙasa tana kai hare-hare zuwa ga bayan Allah da ke Gaza da mutanen Syria da mutanen Lebanon, wanda wannan zai zama wata babbar matsala ga ƙawancen wato ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙawayenta, wanda a halin yanzu ake ganin cewa ita wato ƙasar ta Amurka tana son ta ci gaba da kai yaƙi ne ga Iran saboda ta ci gaba da ɗauke hankalin Iran, ita kuma ƙasar Yahudawa ta ci gaba da afka mamayar ta zuwa ga wa'annan bayan Allah da ba su ji ba su gani ba, bayan Allah marasa ƙarfi a doron ƙasa. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, wannan hali da ake ciki a halin yanzu, wanda yake tabbatar da cewa Donald Trump ya ji haushin hana shi kai yaƙi zuwa ƙasar Iran duk da ya tsakaita wuta da su, tabbas akwai mummunan shirin da shi Donald Trump da ƙasar Yahudawa suke kitsawa tattare da ƙasar Iran a halin yanzu? Ku ci gaba da biyan mu domin samun update a kowane lokaci. Shin kuna ganin cewa wannan tsakaita wuta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran za ta yi dogon shako kuma za ta haifar da ɗa mai ido? Mu da ku a comment section, Allah ya samu dace, na gode.
Shugaba Trump na Amurka ya ce zai je taron ƙasashen ƙungiyar tsaro na NATO a ƙasar Turkiyya a birnin Ankara saboda girma da mutunci na shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da yake gani. Shugaba Trump ya yi fata-fata da sauran ƙasashen ƙungiyar NATO, musamman Italiya, Faransa, ƙasar Jamus da ƙasar Ingila. Ya ce ba su da wani amfani, ba su taimake shi ba, ƙasashe ne da ba su da mutunci. Maganganu da mai zafi ya faɗa a kansu. Shugaba Trump ya ce lokacin da Shugaban ƙungiyar tsaro na NATO, wato Mark Rutte, tsohon Prime Minister ƙasar Netherlands, ya kai masa ziyara, ya ce ba ku da wata kima ko daraja a idona, na fi ganin girman shugaban ƙasar Turkiya. Har yake cewa ƙasar Turkiya tana da tsarin soja mafi girma a ƙungiyar tsaro na NATO banda Amurka, kuma tana da ƙarfin soja sosai. Har yake cewa lokacin yaƙin Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila, Turkiya ta yi ƙoƙarin shigan ma Iran faɗa, wanda ni na hana Turkiya, amma Turkiya tsaf ta yi shirin fara kai hare-hare ma ƙasar Isra'ila saboda shigan ma Iran faɗa, amma ina hana Erdogan ya dakatar, bai kai ma Isra'ila hari ba. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani abu ne kuka ji wanda ya baku mamaki? Tabbas akwai lokacin da kafa yaɗa labarai ta Axios da Jerusalem Post suka ruwaito cewa Turkiya na ƙoƙarin shiga yaƙi ma ƙasar Iran against Isra'ila, wanda duniya da dama an yi mamaki, wasu suka karyata. To gashi yanzu ya fito fili, wanda Pakistan da Turkiya sun taimaki Iran ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda Turkiya tana gudun muddin Iran ta tarwatse, to ita ma ƙasar ta za ta tarwatse. Pakistan na tunanin in Iran ta tarwatse.
Wasu 'yan jarida fa ba su da kunya ba. Allah kuwa, shi sa nake jin daɗi da Iran take da shugabanni masu hankali, masu ilimi. Wani ɗan jarida ne tambayi Abbas Araghchi, foreign minister, ke cewa wai me yasa ba ku taɓa roƙar Amurka wai ta ba ku deal ba don ku tafi teburin tsagaita wuta, ku tafi teburin sulhu? Shine ke ba shi amsa ke cewa mu fa ba mu ka fara yaƙin nan ba, don haka ba mu ne za mu ka ƙarshen shi. Yake gaya musu cewa fa mun ki neman roƙar Amerika ne ta a dakatar da yaƙin nan saboda muna so mu koya makiyan mu hankali, su shiga taitayin su san cewa duk irin ko da a ci nan gaba ma wai suna shayin cewa bari su ƙara tsokaro ina sun sama da shekara 2 suka wuce. Kun ga abubuwan da mu da kanku muna jin haushi akan irin yadda Iran take responding idan an kai mata hari, amma kasancewar wannan harin da aka yi na ƙarshe sai da ta koya musu lesson, economy ɗin duniya ya taɓu, ƙasashen Turai suka ji a jikinsu saboda ƙulla Hormuz da aka ana suka san cewa wani irin power Iran take da shi. Suna shayin Iran su gaya wani limit za ta iya zuwa, ta nuna musu fa ita ba za ta iya mutuwa ba, wallahi komai sai dai ya faru. Shine suka ga wannan gejin, suka zo suka nemi afuwa dan Allah a zo a tafi teburin sulhu a tsagaita wuta. Shine aka tsagaita wuta. Shine ke ce musu mun ki zuwa mu nemi tsagaita wuta ne saboda muna so mu koya makiyan mu hankali, san cewa ko da a ci nan gaba kafin su ce za su ga hari, sai sun yi shirin da ba kai, sai sun san cewa irin responding din da Iran za ta ya fi yadda suke tunani, kuma san cewa Iran fa ba gurin da wai ba wai irin ƙasar da ƙasashe marasa ƙarfi ba, duk abin da ka zo ga dama yi za ka iya yi, ba irin wannan ƙasar ba ce ba. Za mu nuna musu cewa za mu iya rama duk abin da suka yi kuma mu ninka musu akan yadda suka yi mana. Abin da ya faɗa kenan Abbas Araghchi. Kamar yadda kuka sani, duk shekara a taron Ashura da ake da daddare, 'yan Shi'a suna tattaruwa su nuna jaje ga irin abin da ya faru da Imam Hussein a yaƙin Karbala. Wanda kuke gani manya-manyan jigajigan masu faɗa a jini har da shugaban ƙasa na Iran suka yi taron su na Ashura. Kuma dama duk sun saba su zo su nuna irin bakin cikin abin da ya faru da shi. Dukan mu da ku musulmi ne, dole mu ji bakin cikin abin da ya faru da Imam Hussein. Kuma za ku gama wannan bikin nasu daga sassan duniya an zazzo ana kallon bikin, kuma ana broadcasting ɗinsa daga sassan duniya, saboda tun da Iran take irin wannan bikin bai taɓa ɗaukan hankalin al'umma ba sai wannan karan, saboda irin bajintar da suka nuna a filin yaƙi da suka ka ƙarshen Amurka a cikin Gabas ta Tsakiya. Shine kasancewar wannan bikin shine biki na farko da aka fara kuma ana yin shi a cikin lokacin yaƙi, shine ɗauki hankalin al'umma daga sassan duniya, inda wani suke ganin cewa kai, dama haka mutanen da suke da juriya, suke nuna loyalty ga abin da suka yi believing a ciki. Shine al'umma wannan abin da ya ɗauki hankalin al'umma sosai. Mu dama ni da ku dukan mun daɗe mun san cewa abin nan suna yin shi duk shekara. To shine a wannan shekarar ba su taɓa yin biki wanda ya ɗauki hankalin al'umma ba sai wannan bikin.
Tambayar da ake yawan yi min, wai me yasa Amurka take yakar ƙasashe? Wai me yasa Amurka ta zaɓi yaƙi? Waɗannan tambayoyi ana yawan yin su. Aka ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kuna so ku samu an sama wannan tambaya taku, to sai kun koma tarihi, kun fahimci wace ƙasa ce ƙasar Amurka, yaya aka yi aka gina ita kanta ƙasar Amurka, kuma su wane ne suka gina wannan ƙasa ta Amurka. Ƙasar Amurka ba ƙasar Turawa ba ce. Asalinta indigenous people ɗinta waɗanda suke ainihin wannan yanki, sunansu da ake kiransu da Turanci shine Indians. Su ba baƙaƙen fata ba ne kamar mu 'yan Afirka. Gashin su mai kwantawa ne, ba irin gashin mu ne na 'yan Afirka ba, amma fatar su Tana da duhu, sun ɗan fi mu haske kaɗan. Turawa sun fara yawo kamar yadda suka yi yawo suka zo ƙasashen Afirka, to haka suka yi suka je wannan yanki. Da suka je wannan yanki, sun tarar da yankin yana da amfanin gona, sun tarar da wannan yanki yana da ƙasa mai kyau da kuma gurare masu ban sha'awa da za a iya amfani da su. Saboda haka Turawa nan suka fara zuwa da kaɗan da kaɗan. Tun suna zuwa da kaɗan da kaɗan har suka fara zuwa da yawa. Turawan nan sun taso ne daga ƙasashen European countries suka shigo cikin wannan yanki na North America. Bayan sun fara ƙarfi a wannan yanki, sai suka fara abin da suka saba, wato ɗabi'unsu da suke yi tun a wancan yankin nasu na European countries. Suka fara korar waɗanda suka tara a wannan guri, suna ƙwace musu filaye da gonakinsu da gidajensu, suna kaɗa su cikin daji. Wanda wannan abu da ya faru ya sa waɗannan mutane suka fara ɗaukan makamai. Kamar yadda ta faru a Afirka, shine Turawan nan suna da makamai waɗanda sun fi na waɗannan indigenous, wato mutane da suke zama a wannan guri da ake kira Indians. Makaman Turawa sun fi nasu kyau, sun fi nasu komai, saboda haka ba za su iya faɗa da Turawa su yi nasara ba a daidai wannan lokaci. Saboda haka Turawa suka ci gaba da korarsu da yaƙarsu kamar yadda ƙasar Isra'ila take yi a Gaza. Wato sun sheƙe mutane da yawa a wannan yanki, sannan sun kori da yawa daga wannan yanki. Suka mallake ƙasar, suka mai da ita tasu ta kansu. Sannan suka ci gaba da tuttuɗowa wannan guri har ya zamana sun fi kowa yawa a wannan guri. Daga baya aka gano wannan yanki yana ɗauke da wato man fetur da ake haƙowa a ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka nan Turawa suka shiga aiki, ana ta haƙowa, ana samun kuɗaɗe, ana fitar da waɗannan abubuwa da ake haƙowa ƙasashen duniya ana siyarwa. To kun ji yadda aka gina ita kanta wannan ƙasa, aka samar da ita da zalunci da kuma danna haƙƙi, wanda dama shine ɗabi'unsu tun kafin su zo wannan yanki. In gajarce muku labari, har ta zo ta kai ga cewa ƙasar Amurka ta zama ƙasa babba wacce take da yawan adadi mai tsananin yawa na fararen fata. Daga nan ta ƙara bunƙasa, ta ringa yaƙar shauran ƙasashe da suke kusa da ita, tana ƙwace gurare, tana shigo da su cikin ƙasarta ta Amurka. To haka aka kafa wannan ƙasa. Bayan yaƙin duniya kuma, ƙasar Amurka ta zo ta yi amfani da wannan makami na nukiliya akan ƙasar Japan, wato Nagasaki da Hiroshima, wanda ta sheƙe mutane dubunnai a wannan hare-hare da ta kai. Wannan ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa wajen yin amfani wato da ƙarfi da kuma zalunci wajen danne shauran ƙasashe da kuma mamayar su da controlling ɗinsu. Wannan ɗabi'a ita ta haifar da tsoro a zukatansu, kamar yadda ta haifar da tsoro a zukatan super power na baya kamar Rome da su Germany da su Ingila, wanda ƙasar Amurka ta ajiye wato ƙarfinta na industries, wato na yin ƙere-ƙere da komai, ta mai da kai gurin gina sojojin ƙasar a kowane yanki a duniya. Sannan ta mai da kanta 'yan sandan duniya, tana control ɗin duk wanda take so. Saboda haka ta shiga yin aiki irin na zalunci, kuma ta samu haɗin gwiwa da Yahudawa a bayan yaƙin duniya na biyu, a yayin da su Yahudawa suka hijira. Saboda haka ƙasar Amurka ta ci gaba da waɗannan zalunce-zalunce da zaluntar mutane, maimakon ta mai da hankali wajen ƙere-ƙere da samar da abubuwan da duniya take buƙata domin gina wannan ƙasa da kuma economic ɗinta ya yi depending akan wannan abu. A'a, sai ta koma yin amfani da tsoro domin juya mutane da kuma hukunta su, wanda wannan kamar harbin kanta ta yi a ƙafa ba tare da ta ankara ba. Yana daga cikin abin da zai sa ta ta zo ta yi ƙasa. Sannan ta ƙara tafka wani babban kuskure a yayin da take tafi kowace ƙasa a wannan lokaci bayan gama yaƙin duniya na biyu, wato ƙere-ƙere da samar da abubuwan da ake buƙata a duniya, amma sai ta yi watsi da wannan abu bayan ta samu matsalar tattalin arziki wacce ta yi forcing ɗinta ta je ta samu ƙasar Saudiya, aka ƙulla yarjejeniyar petrodollar. Da aka ƙulla yarjejeniyar petrodollar, maimakon ta zo ta yi amfani da wannan dama domin dawo da ƙere-ƙerenta ta ci gaba da yaɗa kanta a duniya, sai kuma ta yi wasa da wannan dama, ta mai da ita kanta dalar makami domin hukunta duk wata ƙasa da take ƙoƙarin bijire mata. To waɗannan abubuwa su ne suka sa ƙasar Amurka ta dinga amfani da ƙarfin soji maimakon ta amfani da hanyoyi irin na ƙasar China, wanda kuma yanzu gashi da alamu lokaci sun yi wanda za ta kwanta dama, ko tana so ko ba ta so, daga nan zuwa waɗansu shekaru, ko muna da rai ko ba mu da rai. Sai dai mutane kada ku yi tunanin cewa saboda Amurka ta yi losing petrodollar za ta waɗi wanwars ne, wato za ta faɗi wanwars ne lokaci guda. A'a, Amurka ba za ta waɗi lokaci guda ba, sai dai ta ringa yin shi a hankali, domin har yanzu tana da ƙarfi a sassa da yawa da suka danganci technology, entertainment da kuma ƙarfin soja na siyar da makamai da kuma na AI. Saboda haka ko da babu petrodollar, Amurka za ta faɗi ne a cikin wasu shekaru masu tsayi, ba kuma lokaci guda ba. Sauke manhajar ɗan shi Data Sub domin siyan data mai sauƙi.
To fa ana wata ga wata, domin kuwa ƙasar Amurka ta ƙara faɗawa cikin cakwakiyar rudani biyo bayan ƙasar Koriya ta Arewa da kuma ƙasar Rasha sun gama ƙulla yarjejeniya ta soja.
Da ke bawa Kim Jong-un damar sarrafa makamin ƙare dangi na ƙarƙashin ruwa, wato nuclear submarine, wanda zai ringa shawagi a ƙarƙashin tekun Pacific kusa da gaɓar tekun Amurka, kuma ba tare da garkuwar kariya ta ƙasar Amurka ta hango jirgin ba. Kamar yadda kuka sani, wannan dai sabon labari ne wanda ya gigita ma'aikatar tsaron duniya baki ɗaya a cikin wannan satin. Kuma a halin da ake ciki yanzu, fadar White House ta ƙasar Amurka ta kamu da rudani, domin kuwa tuni gogon naku ya riga ya aike da manya-manyan jirage na ƙarƙashin ruwa, ya jibge su a kusa da gaɓar tekun Amurka. Haɗarin jirgin shine idan har jirgin nan ya yi rarrafe ya je kusa da birnin Los Angeles ko kuma New York, yana da ikon da zai iya harba makamin nukiliya a cikin wannan jihar, ta yadda Amurka ba za ta samu koda daƙiƙa 5 na kare kanta ba, ma'ana sakan 5 kenan. Wannan ne babban dalilin da yasa yanzu janar-janar na ƙasar Amurka suke ta faman taro ba dare ba rana domin gano inda wannan jirgin ruwan yake. Kada na cika ku da surutu, zan kammala binciken nan tsaf na kawo muku complete bidiyon nan da ƙarfe 8:30 na daren yau idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyon. Ni ne naku Official yake, ko kuma ku ce Farfesa yake. Ma iya ku a bidiyo na gaba da ƙarfe 8:30.
Ministan harkokin wajen Iran Araghchi, ku dube shi ba ku gani, ya kammala karatun digirin shi a Ingila ne fa. Amma kun san da aka zo yin magana a wajen yarjejeniyar da aka kaddamar satin da ya wuce a Switzerland, mutumin nan da bai yi Turanci ba, da harshen Farsanci ya yi magana. Wannan yana nuna irin yadda suke kishin ƙasansu da kishin al'ummansu da kishin yankinsu da kishin al'adansu da kishin yarensu ma. Ba wai ka gane ko shi fa wannan mu irin yadda muka ɗauka mu yan Afirka, irin ka zama kana koyi da al'adun Turawa shine wayewa, shine ci gaba. Shi ba Bature ba za ka taɓa burge shi da al'adan shi ba. Bature ya ganka da al'adanka shine za ka burge shi, amma ka ɗauko al'adan shi, ai ya san aro kai. Amma ya ganka da al'adanka wadda eh lalle lalle bai taɓa ganin ta ba, to shine za ka yi matukan burge shi. Amma wai ka zo kana ɗaukan al'adan shi, kana wani tunƙaho, kana wani abin da wai kai ka waye, ai ko ɗaya kai gidahumi ma yake ganin ka, baka san ma me kake yi ba. Amma ya ganka da al'adan ka, to ya ganka da wani salo ne, da wani kallo ne wanda shi ma zai iya koya. Wannan shine duniyar da muke ciki a yanzu. Amma wasu wawayen sai su ɗauka cewa koyi da al'adun Turawa da sauransu shine kawai shine hanyar da ta dace wadda zaka baza capacity a Turai. Ba haka al'amarin yake ba. Ai Bature shi ya ganka da al'adanka kawai, alaji.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin, yau 26 ga watan 6 shekara 2026. Akwai wani abin al'ajabi da ya faru wanda yake nuna ma al'umman duniya cewa babu abin da ba zai yiwu ba sai dai in babu juriya, haƙuri da jajircewa ba. Shekaru da dama da suka wuce, CIA da Mossad sun ta kau da manyan 'yan siyasan Iran, manyan masu ilimin kimiyya, scientist kenan, da manyan da shugabanninta. In ba ku manta ba, akwai lokacin da wani jirgi ya faɗi ya kashe shugaban ƙasanta, ta kuma tura a Lebanon da pager wanda ya ta tashi cikin shagunan mutane da sauransu da menene. Still Iran na nan bata gushe ba. Aka zo Netanyahu kuma ya zo ya yi launching Operation Rising Lion, wai yaƙi na yunƙuri na ɗaukakan zaki. Bayan 12 days Iran ta yi winning, ya je da gudu, ya gudu ya yi Greece, daga Greece ya dawo daga ƙasar shi, haramtacciyar ƙasar mamaya, ya gudu kuma ya ƙara wucewa kuma ya yi America wurin Oga Tariff Oga Sanction, aka samu aka tsayat. Suka zo kuma da shi ƙasar shi da su Oga Tariff suka yi launching Operation Epic Fury. So sun yi launching Operation Epic Fury, aka zo shi ma after wata ɗaya da wasu kwanaki shi ma suka zo dole suka janye. Still ga Iran nan, duk da an kashe Ayatollah Ali Khamenei da sauransu da menene, but still Iran na nan into existence kuma da ƙarfinta da sauransu da menene. To waye isa maka wanga abun in ba Allah ba, da kuma haƙuri da juriya da jajircewa? Wani ɗan jarida, Tucker Carlson, ya ce a baya Oga Tariff Oga Sanction ya musu alkawari lokacin da yake campaign, ya ce ba zai taɓa zuwa yaƙi da Iran ba. Ya ce to ku san kusa abin da ya faru? Ya ce next sai gashi ya je yaƙi da Iran. Kada ku ɗauka kamar shi abin nan, Tucker kenan, wannan ɗan jaridan ya ce kada ku ɗauka cewa Oga Tariff Oga Sanction bai san abin da yake bai ce yana immediately suna Kashe Ayatollah Ali Khamenei, ya gane cewa kashe shi an samu matsala, an kaɗa shi cikin bala'i ne. Shedan ɗin nan, wancan Netanyahu, photocopy Netanyahu, ya haɗa mashi gadan zaren da yake ya riga ya faɗa. Kuma abin da ya zo ya faru shine, shi Oga Tariff, Oga Sanction yana son kawai a ji a canza gwamnati kwana uku huɗu a juya kamar yadda suka ma Venezuela. Shi kuma shedan yana son a ci gaba da yaƙi ne sai an tabbata an hallaka ƙasar Iran gaba ɗaya completely kamar yadda suka ma Iraq. Da yake an ce duk wanda ya dogara ga Allah baya kunya, sai aka zo aka samu saɓani. Shedan na can kamar
Wani jirgin Singapore.
Singaporean ship kenan, ya so ya doje masu Strait of Hormuz, bai son ya biyo inda aka yi designing cewa nan za su bi gada ya biya insurance. Iran kuma ta kai mashi hari, ta kuma yi hitting ɗin shi. Ajiye kenan, simple instruction: kai kaza, kai kaza, ka wuce lafiya. Ka ce kai a'a. Ko Oga Tariff, Oga Sanction in ba shirme ba, kun ga yadda yake ta lallashi a samu abu da wurin, balle ku nan ba ku san wani abu da ke faruwa ba. Ƙasashen Gabas ta Tsakiya suna nan suna shirin su mara ma Iran baya na ta dinga karɓan haraji a wannan Strait of Hormuz. Gani yadda suka ga dai Oga Tariff, Oga Sanction ba abin da ya kawo musu in banda bala'i da masifa. To suna son su shirya da ƙasarsu, magana waya ce su ne ba su yadda ba, su janye hannunsu. Ruwan nan dai Oman da Iran suke da iko, musamman ma Iran. Saboda haka su ƙyale su su yi abinsu. Sannan a Venezuela kuma, in ba ku manta ba, an yi wa abin da ba a taɓa yi ba, wanda yake yana da bala'in masifa. Girgizan ƙasa fa so shidda ya faru, kuma da ƙarfin da ba a taɓa yi ba a lokaci guda, wanga na faruwa, wanga ya taking over, wanga ya taking over. A ɓangaren Ukraine kuma da Rasha, Rasha na nan na kai hare-hare a birnin tarayya na Ukraine, yayin da a jiya suka ga wuta bala'i, sun rasa yadda za su yi saboda wannan ɗan wasan kwaikwayon Zelensky kenan yana biye ma wa'anda yake ko su sun gwabza da Iran sun kasa, sun gudu, sun nemi a yi sulhu, yayin da Rasha take faɗa da kusan ƙasashe 30 da wani abu na ƙungiyar haɗin kan jama'a. So far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah yau ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan Juma'a. Saɓanin haka kuma Allah ya musanya mana shi da alheri. Allah ya ɗagwara mu sakan maƙiyanmu. Ubangiji Allah ya ba Iran nasara. Allah ya mana maganin abin da ba ma iyawa. Allah ya kawar da shugabanninmu mungai na Afirka, ya musanya mana su da na ƙwarai, musamman ma nan a Najeriya, waɗanda ke son muke kishin mu, ba waɗanda mu muke so ba. Allah ya kawo mana zaman lafiya duniya baki ɗaya. Amin. Na gode.
Wasa ya fara kyau. Ƙasar Isra'ila ta fara nuna interest da take da shi akan filin ƙasar Saudiyya. Dama mun faɗa muku ba, target ne. Idan aka gama da Jamhuriyar Musulunci, za a nufi Pakistan ko Turkiyya. Kuma babban matsalar su filaye ne, ba magana addini ba ne, filaye ne. Za su gina babban birni ne, empire ɗinsu. Mutane da yawa suna da perception da kuma perspective da views da ideology yadda suke kallon yaƙin, amma ni yadda nake kallon sa geopolitically, interest ne kawai. Idan kuka kalli kwanan nan yadda ake ƙoƙarin signing peace deal da Jamhuriyar Musulunci, abu ya ci ya cinyewa. Da aka tafi Switzerland, ku kalli yadda aka rabu baran-baran. Kai ne dan bindiga, dan ni Isra'ila da Amerika yan bindiga na ɗauke su. Kai ne dan bindiga, kana yi ma mutum ta'addanci, ka kashe mai yara, ka kashe mai mutane, ka lalata abin da zaka lalata a ƙasarsa. Haka kawai sai ka ce kana defending kanka. Sai ka zo ka ce mu yi sulhu. Sai kai kake nuna ma duniya mutumin nan ne yake so ku yi sulhu. Sai ka zo kana mai barazana a ci gaba da yaƙi mana. Ai ko ni ne zan ce a ci gaba da yaƙi. Ni wallahi Jamhuriyar Musulunci sun burge ni abin da suka a Switzerland. Kai ne ka kashe min yara, ka kashe min sojoji da dattawa, ka lalata min abubuwa. Wai sai ka zo kana neman mu sulhu, kuma ka zo kana ce mu wai a wurin sulhu, wai idan na ƙi yin abin da kake so za a ci gaba da yaƙi. To a ci gaba da yaƙi mana. Ka gane? Su suna nuna wa duniya cewa Jamhuriyar Musulunci ne suke so a yi sulhu. Jamhuriyar Musulunci ba su suke so a sulhu ba, ƙasar America ita take so a yi sulhu.
Saboda ba sa so su yi losing the midterm election, kuma ba sa so ya zama na cewa sun shiga matsala na economy nasu, wanda suna cikin matsala dumu-dumu. Wallahi suna cikin matsala. Like, ka kalli economic activity nasu, circulation na income nasu, energy consumption schedule, daga yanayin abubuwan expenditures nasu, income nasu, like sustainability. Reserve na oil nasu ya yi ƙasa, malam. Reserve na oil nasu ya yi ƙasa. Su ne suke da largest oil reserve inda za a tara mai. Ina suna da producing mai ne? Suna da shi na matsayin resources? Suna ɗebo na ƙasashe ne. Ka gane? Imperialism ne da ake ce maka a free border trade. Jamhuriyar Musulunci ta bude Strait of Hormuz a wuce ba charges, amma idan ka zo shiga ƙasar sai ka biya tax. Idan za ka yi aiki a ƙasar sai ka biya tax. Me yasa Jamhuriyar Musulunci ba za ta rufe Strait of Hormuz ta karbi kuɗi ba? Economic income ne, toll fee, source of income, IGR. Like, mutane ya kamata su je su karanci public finance da kuma taxation, saboda idan ka na da ilimi akan taxation da kuma public finance, akwai abubuwan da zaka sani cewa kana da yanci a kansu idan ma kana biyan tax. Kamar a Najeriya akwai education tax wanda individuals, they are entitled to, amma har yau ko scholarship, inda za ba da scholarship na Najeriya, to sai dan wane da wane. Mu Arewa ma kawai ba ma gani, saboda yawanci slot ne kusan siyarwa ake yi. Hatta PDTF ni ban ga dan talaka da aka ba ba, ban taba gani ba ni. Amma yan kudu muna gani suna samu, su da yake mutanen su suna da zuciya. Arewa dai kan sai dai a ce maka abin addini ne, maganar addini ne, ai addini ne, in ba addini ba mu rami ba. Kuma ana kashe ku kullum. Wanda suke kashewa kuma musulmai ne. Sai ka ce ina suka aje "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan, fajza'uhu jahannama khalidan"? Ina suka aje ayan? Masu zuwa suna karanta ayoyi Boko Haram da sauransu, suna ce su yaƙi suke ma Musulunci. Ina aka ce ka kashe mumini? A je masallaci, mutum yana sallah, a saka mai bom. Arewa kenan matsalar mu ba. Allah ka samu dace, Allah ka samu gyara. Dama dacewa za a yi ne in an gyara.
Asan da yawa daga cikin kun ga wannan news akan cewa Elon Musk ya rasa kimanin dala biliyan 500. So kun gane, da yawa daga cikin mutane kuma ba su fahimci me hakan yake nufi ba. Kuma bari dan baku shi a takaice. Bloomberg Billionaires Index suka ce Elon Musk ya rasa kimanin dala biliyan 500, which is about almost 30% of his net worth gaba ɗaya kenan idan aka combining. Sannan wannan abun zai so ya soka ne a stock market, kun gane? Wato nan ba asalin kuɗin madara madaran kuɗin bane ya rasa, ya faɗi ya asaran su, no, farashin wannan companies nashi ne suka ragu by 30%. Abin da nake son kusan dala biliyan 500 kuɗi ne mai yawa. Idan kuka yi converting nashi zuwa naira, zai ba ku kimanin naira triliyan 800 ya rasa a cikin wannan dare ɗayan. So bar maganar triliyan 800. Nawa ne triliyan 800 compared to budget na Najeriya? Najeriya yanzu haka budget nashi, the highest budget da aka yanke ma 2026 shine ina ga 55 trillion naira. So 55 trillion naira, idan kuka yi dividing na wannan kuɗi 500 billion ɗin nan by 55 trillion in naira, zai ba kusan shekaru 100 da wani abu, shekaru 10 wani abu, which means Elon Musk a cikin dare ɗaya ya rasa kimanin budget na Najeriya so 10 wani abu. Budget na Najeriya na shekaru 10 ya rasa a dare ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Allah mana kuɗi, Allah mana kuɗi, matsiyatan kuɗi irin na Elon Musk. Ya rasa kimanin budget na Najeriya na shekaru 10, kuma yana kwance lafiya lau a gidan shi. No, na san already hustler ne, hankalin shi a tashi every single day, but then ya fi ni kwanci hankali. Elon Musk ya fi ni kwanci kai. Wannan shine ake nufi da ya rasa 500 billion, 500 billion. Wato kun gane, net worth na Dangote, net worth na Elon Musk, which is 1.4 trillion naira, trillion dollar, idan aka convert na shi to naira, kun san nawa zai baku a naira? Zai baku almost quadrillion ne. Ba a lissafin trillion, kuma quadrillion ne a naira. In ba ku yi reposting na bidiyon nan ba ma shani ban san me. Allah mana kuɗi mai albarka. Kawai ku ce amin, kuma ku yi reposting sha.
Wai ko kun san dalilin da yasa ƙasar Amurka da NATO suka tsorata da ƙasar Iran? To.
A Operation Epic Fury, NATO wanda ya ƙunshi ƙasashe sama da 41 suna da hannu dumu-dumu a wannan ƙazamin harin da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suka kai. Wato Rutte, shugaban NATO, ya yi confessing a yadda yake magana da Fox News, wato ya fallasa kansa a lokacin da yake magana Fox News cewa jirage sama da guda 500 suka tashi daga wani filin tashin jirgin sama wanda yake Italy, wanda immediately a wannan lokacin ƙasar Iran ta mayar da martani, ta ce wannan shine ake kira admission of guilt, wato tabbatar da cewa su ma suna da hannu a wannan yaƙin, inda Iran ɗin ta ce wannan abin da NATO ta yi ya taka wato dokan international, wato dokan duniya. Sa'an nan kuma Rome, wato babban birnin Italy kenan, saboda sai suka mai da martani a take, suka ce su fa jiragen da ya tashi daga kasan su logistic ne, irin ko kayan abinci ko kuma makamai da, amma ba wai wanda ya kai kasan Iran direct hari ba. Idan ba ku manta ba, kasan Iran tana yawan cewa idan har Amurka ta ƙara kai mata hari, to za ta faɗaɗa yaƙin nan. To irin wajeje irin kamar su Italy, irin wannan wajen kenan, ko kuma ƙasar Ingila, irin wajejen da jirage suke tashi daga nan su sha mai a Middle East, sannan su gaba su kai ma ƙasar Iran hari. To in bai wasa ba, tabbas za su karɓi wuta idan har aka sake shiga yaƙi. Kuma sannan suka ba ma ƙasar Amurka a munafunce mafaka ta yaƙi ƙasar Iran, duba da cewa tarin ƙasashen nan da makamansu da dukiyoyinsu haɗe da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila sun taru, sun yi wata kusan nawa suna zazzaga ma ƙasar Iran duk bala'in da suka iya mallaka, amma ƙasar Iran ɗin bata durƙushe ba, kuma ita ne ta samu nasara a wannan yaƙin. Wannan shine yake ba wasu ƙasashe tsoro, kuma yasa Donald Trump ya haƙura kuma ya saranda. Allah ya kiyaye.
Jama'a, labari da ɗumi sa. Ina musulman duniya suke, musamman 'yan Shi'a? Ku zo mu tattauna da ku ana. Shin ko kusan cewa ƙasar Iran tana ƙara samun mugayen nasarori akan ƙasashen Turawan nan? Shin ko kusan cewa ƙasar Iran ta mallaki gagarumin makamai, mugayen makamai, manya-manyan makamai wadda za ta iya kare kanta daga ƙasashen Turawa ko da an yi sulhu ko ba a yi sulhu ba? Ƙasar Iran tana da wani abu guda ɗaya. Abin da ƙasar Iran take da shi guda ɗaya shine wadda duk duniya ta yarda tana da wannan abu, sirri. Ƙasar Iran tana da wani sirri guda ɗaya wadda ba ta faɗarsa, ba ta yin abu sai ta tabbatar. To a yanzu haka ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Abin da kawai ya rage a makamin nukiliyan ɗan kaɗan ne ya rage a ƙarasa wannan makamin nukiliya ɗin. Ƙasar Amerika tana ta so ta yi wa ƙasar Iran wayo domin ta ga ta karɓe wannan makamin nukiliya, domin har ta sa mata dala biliyan 6 domin ta zo ta yi bincike akan makamin nukiliyar da ƙasar Iran ta mallaka, saboda ta ga ta karɓe makamin nukiliyar ta bata kuɗi. Abin da bata sani ba shine ƙasar Iran ba kuɗi take buƙata ba, domin ƙasar Iran tana da arzikinta, sannan tana da dukiyarta. Ƙasar Amerika ce take so wai dole sai ta mata wayo ta karɓe wannan nukiliyar. Amma har yanzu dai ana zaman tattaunawa, zaman tattaunawa bai yiwu ba. Ƙasar Iran ta ƙi yadda.
Wato wani abu da yake burge ni a hidiman wannan negotiation da ake da Amerika da Iran din shine wato yadda wakilin Iran yake handling din abin din. Wannan Abbas Araghchi, wanda foreign minister na Iran ne, wato duk da cewa PhD holder ne, ya iya Turanci, zaka je interview sa da Turanci da komai, amma kuma baya yin yaren Turanci a wurin negotiation din. Da yaren Persian, yaren asalin abin da Farsi na Iran ne yake amfani wurin yin magana, sai dai in a nemo mai interpreting ya ringa interpreting wa Amerikawa abin nan. Kaga shi yana jin yaren su, su ko ba su jin yaren su, sai dai an abin nan musu. Like wannan kamar first line ne na samarwa da kanka yanci, like cewa kai kana da identity, kai ƙasa ne wanda misali kuna da hange, kuna da wannan, ku ba wai dogaro kuke da wasu ko wani abin nan ba misali. To wannan gaskiya ya jawo hankali na sosai, wanda kuma ƙalubale ne wa mu, musamman ma muna abin wanda aka taru aka yi mana mulkin mallaka. Yanzu misali in ka ɗauki Najeriya misali, kaga kwancabis ne kawai misali, an haɗa kwancabis ne daga first line of haɗe-haɗen da aka haɗa, kuma al'ummu ne daban-daban wanda akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, akwai Hausawa da sauransu. Sannan aka ɗauko Turanci aka ɗora mana aka ce shi ne wannan. So yanzu idan aka zo aka ce ka zo ka yi magana da yaren kuma, to first line na maganganun ka za ka yi yare ne da yaren wasu. Daga nan ma ka faɗo, daga nan ma baka da identity kenan, kana abu ne da like kana rawa da bazar wasu.
Kin gane? So mu nan Najeriya, daga matakin farko na wannan kwantabis ɗin haɗe-haɗen ƙabilu ɗin, daga nan ma mu aka ci mu da yaƙi. Wanda inda misali ma da za a da an so a taimake mu a haɗin kwantabis ɗin, da a ce irin Nijar da nan arewacin Najeriya da su ne za a haɗa su, kuma can a je a haɗa su a abin nan, ya zamto su kuma sun zama ɗaya. Amma mu sai kaga mun abin nan. To akwai abubuwa yanzu da nake ganin suna yawo kamar a social media, irin misali irin su bidiyon ɗin da zaka ji suna ta cewa wai ai mu yan arewa ba mu da ilimi, ba mu da kaza kaza. Suna da gaskiya. Like dole ya zamto yan arewa, yan kudu sun fi mu wayewa, sun fi mu misali bokanci sosai, sun fi mu, saboda mu fa da mu yan arewa, kun gane, mu muna da dama irin namu tsarin, muna da yaren mu, muna da kuma system misali wadda da take aiki. Kawai zuwa aka yi lokaci ɗaya aka mayar da mu farko, muka zo aka haɗu da wasu waɗanda already suna kan hanya, saboda su Bayarabe, kamar Bayarabe da Inyamuri, an je an tsince shi ne, shi yana da yare kam da yake magana da shi, amma kuma bai da system ɗin ilimi. Mu kuma muna da Qur'ani, muna da system ɗin ilimi na Arabiya da luga da komi muna da shi. Ajiye shi muka yi ɗungurungum ga baki ɗaya, muka zo muka rungumi wani abun da wasu sun yi nisa a kansa, su ne 'yan kudu. Mu kuma muka zo muka tsince shi daga baya. Saboda haka duk masu maganar cewa wai a muna da matsalar ilimi, yes, muna da matsalar ilimi, dole kuma ya zama haka. Kuma in shekara 100 za a yi ko 1000 za a yi, wallahi ba za mu taɓa kamo kudu ba, saboda su waye ba tsayawa suka yi ba, kuma ba za su taɓa tsayawa ba. So gaba suke yi, mu kuma muna nan a bayan su, haka za mu tafi su, haka abin yake. So in dai har muna so mu kamo su, to sai dai mu koma kan tsarin mu. Like zai fi mana sauƙi ya zamto muna magana ne da yaren mu, muna koyarwa ne a makaranti da yaren mu da komai, zai fi mana sauƙi akan misali wannan layin da muka zo muka kai. Dan dai wai competition da su ba zai taɓa kai mu ko ina ba. So in ka kalli problems ɗin abubuwan da suka kawo mana ci baya suna da yawa, daga cikin har da wannan gaskiya. Allah ya samu.